Matasa, ni ba na watsi da matasa. Kai, bari in gaya muku fa, ni irin matasa ma da nake aiki da su ba ma ustazai ba, ustazai kan waɗannan dama tare muke. Ni 'yan ƙwaya da 'yan shalusho duk nauna. Wallahi zuwa nake in ɗibo su. Ai, ko kuma in je in shiga can inda suke shaye-shayen, sai ga mutum ya taso, a raga ta mala ne yau kuma a wurin mai yanci, ai to. Wallahi kuwa. Sai in ce to duk almajirai na zuwa ɗaukan karatu, shine ku ba kwa zuwa, shine na biyo ku in zo in kun gama sha in yi muku naku. Sai kai malam, malam, sai ka ji zai. Wallahi da haka ka je ka samu, wallahi wasu suna nan sun haddace Qur'ani. Ba na watsi da su ni. Duk garin da na je ne wa'azi, ku bincika, sai in ce ina 'yan daba. Aka ce ga su, sai in ce to ku zo, kuma almajiran Albani ne, daga yau kawai wanda ya sake ce muku 'yan iska. Duk wanda ya ce muku 'yan iska, ku ce a Albani ne malamin ku, kuma kun daina iskanci, yanzu karatu za ku yi. Haka ne, ku ji tausayin su. Wallahi wani maraici ne ya kai shi, wallahi wani talauci ne, wallahi wani yunwa ce, wallahi wani azababbiyar kishiyar uwa ce uban shi ya auro ta gallabe shi sai gudu ƙarƙashin gada. Malamai, ku tashi ku yi aiki. Manzon Allah jawo su ya, kana ganin Umar da ka gan shi ƙaura ne, yawo yake da barandami yana kashe mutane a Makka. Amma manzon Allah kullum addu'a yake na Allahumma izzal islam bi ahad al-umarain, Allah ka ɗaukaki addini da ɗaya daga cikin umarori guda biyu, Umar ibn al-Khattab da Umar Abu Jahal. Waɗannan fitsararru ne a jahiliya, ba sa shakkar kowa, duk wata doka ta jahiliya ba sa binta, zaman kansu suke yi. To sai manzon Allah ya fahimci in waɗannan suka shigo addini to za a yi aiki. Ana nan kuwa sai ga Umar ya shigo addini. Da ya shigo addini sai ya ce to ya ake karatu a ɓoye? Aka ce to ai dama ranka ya daɗe, ko ake tsoro, ai an fito dukan mutane kuke. Ce to a fito. Sai aka fito, sai aka ga Umar a gaba yana kabbara, musulmi na ansawa. Sai Qurayshawa suka ce mafarki muke ne? Waye can? Aka ce Umar. Umar ne musulunta? Eh. Suka ce shikenan, ƙarya ta ƙare, ba wanda zai sake wa musulunci rashin kunya. Saboda dama su Umar ne 'yan banga da ake amfani da su ana dukan musulmi, to kuma sun zama musulmi yau. Ana nan wata rana sai Hamza ya kamo hanya ya taho wajen Ka'aba, ya dawo daga farauta. Sai wata baiwa ta haɗu da shi, ta ce Hamza, kuna garin nan ana wulaƙanta ɗan uwanku?